دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله إلى يوم الدين، أما بعد. Muna matuƙar farin ciki ‘yan uwana dawowa wannan halka tamu mai albarka, halka da muke tattaunawa akan mas'aloli na watan Ramadan, wanda muna shan faɗa cewa ba wai mas'aloli ne da za a dogara da su iyakacinsu ba, wannan kawai kamar taɓa kalashe ne. Amma hukunce-hukunce, mutumin da yake yana son ya san hukunce-hukuncen azumi zai samu malamai ya yi ta tambayoyi, ya tambayi wannan, ya tambayi wannan, domin ya zamanto azumin nashi ya karɓu. To mun ce waiwaye a dan tafiya. Babu shakka yanzu ga wannan watan ya gangaro. In ma mutum ya yi aiki, in bai yi, in ya yi aiki to alhamdulillah, in bai yi ibada ba yanzu ga dama dai har yanzu muna cikinta. Domin lokaci da kuke gani abu ne mai girman gaske. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance wato roƙon Allah suke yi wato akan Ramadana ya zo musu, saboda sun san ƙimar lokacin. Abin da suke cewa: Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah Ubangiji, ka mana albarka, wato ka mana albarka a cikin watan Rajab da watan Sha'ban, ya Allah ka isar da mu watan Ramadan. Kaga sukan yi wato ainihin shekara a wata 6 suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amsa musu ibadu da suka yi a watan Ramadan da ya gabata. Sannan kuma suna roƙon Allah wata 6 Allah ya kai su watan Ramadan. Kenan kaga akwai wata a tsakiya wanda shi ana roƙon Allah ya amsa musu abin da suka yi, sannan suna roƙon Allah ya kai su watan Ramadan. Kaga sanin ƙimar lokaci kenan. Shi yasa suke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai su wannan lokaci, saboda mene? Don su san cewa wato abin nan. Imamu Ibn al-Jawzi yake cewa yanbaghi lil insani an ya'rifa sharafa wa qimata waqtihi. Ya wajaba, ya dace ga musulmi wato ya san girma da sharafi na lokacinsa. Fala yudayyi fihi lahazatan fi ghairi qurba. Kada ya kuskure ya tauye wani lokaci a cikin rayuwarsa ba tare da yana neman kusanta ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Saboda haka wannan wato ainihin goman ƙarshe na watan Ramadan yana ɗaya daga cikin abin da ake so a yi shine ihya'ul layl, raya dararrukan nan da ibada. Ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa idza dakhala al-ashr ahya al-layla, idan wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al-ashr ahya al-layl, ya kasance wato idan goman ƙarshe ya zo yakan raya daren nan, wa aiqadha ahlahu, kuma ya tashi iyalinsa, wa shadda mizarahu. Wa ma'ana ihya'ul layl, abin da ake nufi wato da raya daren nan, ai bis sahari fi salati wa dhikr wa ghairihima, yakan raya daren ne wato ainihin da karatun Alkur'ani da yin zikiri da kuma wato salloli tare da iyalansa gabaki ɗaya, domin wannan dare ne wanda yake a wannan goman ƙarshe ne ake samun wato Lailatul Qadr, wanda idan mutum ya dace da ita ta fi wato dare 1000, wato shekara wajen 80 da wani abu kenan idan kai lissafi. To kaga kenan ba ƙaramin al'amari ba ne. To kaga babu wanda zai iya tashi ya yi wannan sai wanda ya san ƙimar lokacin, domin shi lokacin idan ya wuce ya wuce kenan. Kamar daren Lailatul Qadr nan mu ɗauka awa 12 ne, da zaran kayi sake kayi bacci shi kenan ana ketowa alfijir, shi kenan kuma sai wata shekara in kana raye kenan. Kaga kenan wannan yana nuna maka a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa da ke an riga shi ne ma yake zuwa ya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, amma duk da haka yakan tashi iyalinsa ya ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki na nuna ibada da kuma raya wannan dare. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata wato mutum ya yi shi a wannan wato ainihin goman ƙarshe shine ƙara yin sadaka da kyaututtuka da sauransu. Wannan shine abin da kaɗan daga abin da za mu faɗa a wannan lokaci. Muna fatan Allah maɗaukin sarki wato ya sanya wannan dare da ake ta kirdanan shi ya sa muna cikin wanda za mu gan shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.